Akwai outbreak da aka samu na zawo da amai asibitin Kara, wanda ma'aikatan lahiya masu guji wannan outbreak, 'yan volunteer sun shiga ciki, sun yi ruwa da tsaki sai da sun kaga sun tsaye da wannan abu. Lokacin chairman ɗin volunteer Bello M Adam ya yi iya ƙoƙari ne a matsayi ne na ɗan environmental health, ya nuna kada ta kai kada, ya yi unhwani da harkar environmental da harkar health education a laboratory, sai da ya ga cewa wannan outbreak ɗin ta tsaya.
Amhar TV, Maryam Musa Aliyu ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin al'ummarmu. Kuna iya bibiyar Amhar a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da sauran
kafofin sadarwa. A cikin shirin muna tare da Comrade Shamsu Hassan Koba to Koba, shugaban ƙungiyar sa-kai ta fannin lafiya wato Sokoto State Health Professional Volunteers Association. Ga yadda Nuhu Abubakar Dambuwa ya tattauna da shi.
Kwamarat Shamsu Hassan Kwaba to Kwaba shine shugaban ƙungiyar. Ga kuma yadda ya bayyana wa tashar Amhar TV irin yadda ƙungiyar take da kuma ayyukan da take gudanarwa a jihar Sokoto.
To alhamdulillah, abin da ya zo da mu a wannan tashar mai albarka ba komai ba ne sai dan wasu maganganu da kuma fashin baki akan ita waga ƙungiyar ta sa kai ta Sokoto State Health Professional Volunteer, wato Shibba Association. To maganganun da suka kawo mu, Malam Nuhu, ba komai ba ne illa mu faɗa ma al'ummar jihar Sokoto menene ita wannan ƙungiyar ta Sokoto State Health Professional Volunteer, kuma ina muka dosa da wannan ƙungiyar ta Sokoto State Health Professional Volunteer. Bugu da ƙari kuma mu faɗa musu mahimmanci da alfanu na wannan ƙungiyar, domin wannan ƙungiyar ba gare mu mu kaɗai waɗanda na yi karatun lahiya take da amfani ba, tana da amfani katankam ga mutanen jihar Sokoto baki ɗaya, 23 local government ta Sokoto State, ma'ana birni da ƙauye gaba ɗaya.
Wani amfani ita ƙungiyar take da shi wanda bai shafi ma waɗanda suka jibinci harkar lafiya ba?
To amfanin da ƙungiya take da shi wanda bai shafi su waɗanda suke da harkar lafiya ba, idan ka duba a mataki na jiha, muna da ma'aikata da ake kira Primary Healthcare Development Agency, muna da ma'aikata wadda ake kira Hospital Service Management. So wannan Primary Healthcare din wata ma'aikata ce wadda ta danganci ƙananan asibitoci waɗanda suke cikin ƙauyuka da kuma cikin shiyoyi cikin gari. A taƙaice dai ƙananan asibitocin da ka gani waɗanda ake ce ma primary health care. So mu inda muka fi ba da ƙarfi, muna ba da ƙarfi ne gurin taimaka ma waɗanda ba su da ƙarfi ga harkar lafiya. A waɗannan primary health care ɗin zaka cimma mahi yawancin staff ɗinsu mu ne volunteers ɗin muke iya ƙoƙarinmu don ganin mun taimaki 'yan uwanmu da ma waɗanda ba 'yan uwanmu ba, do za mu ce gaba ɗayan uwanmu ne tunda dukkan su musulmai ne. Sannan a fanni na lafiya na jihar Sokoto, ko kuma in ce na Najeriya gaba ɗaya, babu wata asibiti da nake gani ta cancanci a ba kulawa da a kula da ita yadda ya dace kamar haraka na primary health care.
Wato fannin lafiya matakin farko kenan.
Fannin lafiya matakin farko.
Waɗanne kulawa kake ganin ya kamata a ba su, musamman ganin cewa akwai wasu ma'aikatan da ake ta zargin cewa su ba ma'aikata ne na dindindin ba kuma suna aiki?
Ito kulawar da ya dace a ba ita wannan fannin lafiya matakin farko ɗin. Yanzu idan ka duba kamar zagayen da muka yi da ni da mutane na ƙungiyarmu ta Sokoto State Health Professional Volunteer, akwai ƙauyukan da muka je za mu cimma mara lahiya zaune yana kwance a gida. Ko da za mu bincika wannan mara lafiya da rashin lahiya ta wuce issue na primary health care, amma abin da ya kawo matsalar na issue na ta wuce wannan matakin farko ɗin, saboda tun farin babu kulawa. To me yasa aka samu rashin kulawa? Wasu ƙauyuka babu ma'aikata, wasu ƙauyuka akwai ma'aikata an ɗauke su amma ba su zuwa aiki. Wasu suna ƙin zuwa ne saboda insecurity, wasu kuma suna ƙin zuwa ne ra'ayin kansu. A nawa gani babu inda ya dace a ce ana fita aiki tukuru, ana hita, ana ba da haɗin kai, ana hita aiki kamar primary health care. Saboda primary health care asibiti ce wadda a nan jihar Sokoto da muke ko UDUTH bata kai ta ba. Domin da za a ba primary health care kula da ya dace, ina mai tabbata maka Malam Nuhu, da UDUTH ba za ta samu patient ɗin da ta samu ba yanzu.
Waɗanne ayyuka ita wannan asibitin take yi?
Asibiti matakin farko tana ayyuka daban-daban. Domin za ka je muna da ɗakuna guda huɗu masu muhimmanci a cikin asibitin matakin farko.
Ɗaki na farko da muke da shi, muna da ɗakin consultation room, ma'ana ɗakin da aka ganin likita, likita wanda aka gani. A lokacin da ka ga likita, akwai ɗaki guda kuma na biyu wanda muke kira health records, health record management, wato inda gaba ɗaya record na asibiti yana ciki. Gaba ɗaya record na asibiti yana cikin wannan ɗakin, duka takardun asibiti. To wannan ɗakin ba kowa ne ke handing over nashi ba. Wasu mutane ne daga cikinmu waɗanda ke aikin lafiya a nan jihar Sokoto, inda na je suka yi karatu a fannin shi kai ne record din, suna da ilimi akan record, wanda idan ka duba bayan su babu wanda yake iya yin wannan aiki na record din in professionally. Harkar record harka ce babba wadda za ka cimma ba mu gare mu ma'aikata asibiti ba, kusan dukan ma'aikatar da a gare mu Najeriya ana buƙatar record. Kuma record ɗin babu inda aka zuwa a karance shi professionally a fahimce shi in ba ita makarantar Gwadabawa ba ko kuma makarantar harkar record da ke nan Usmanu Danfodiyo Teaching Hospital Sokoto. A ɗaki na uku kuma da muke da shi, ɗaki ne mai matuƙar mahimmanci a cikin ita asibiti matakin farko, ma'ana ɗakin awon jini, ma'ana laboratory kenan. A shi laboratory ɗin nan da ka gani, wuri ne wanda a matsayin asibiti na ƙaramin mataki nata akwai wani test da ake kira MP and Widal, ma'ana awon typhoid da awon malaria. Ba iya nan wannan ɗakunan suka tsaya ba. A matakin farko zaka cimma muna awon su fitsari, su mu gano mace tana da ciki, su mu gano cewa mutum yana da ɗauke da cutar hepatitis ko kuma HIV ko kuma hepatitis kamar kala biyu da a gare mu, B and C duka. Zaka cimma mutanenmu ne wa'annan 'yan volunteering din da kuma staff na asibitin matakin farko muka haɗa kai muna taimaka ma wannan asibitin matakin farko. Ɗaki na huɗu da yake cikin wannan asibitin, ɗakin ba da magani, ma'ana pharmacy. Su ma wa'annan pharmacy ɗin, kamar dai da ka sani, pharmacies ne irin waɗanda aka kai cimma UDUTH, irin waɗanda ake cimma irin specialist hospital, general hospital. To su ɗin dai su ne professional student ne a cikin wannan asibitin matakin farko. So amma duba da lokaci da ake ciki yanzu, 'yan volunteer suna da yawa a jihar Sokoto, suna da muhimmanci, suna da muhimmanci sosai. So 'yan volunteer sun ba da jininsu, lokacinsu, ƙarfinsu, kai hamma da kuɗinsu, domin suna hawan kabu-kabu su je wurare masu nisa don ba da voluntary services ga harkar asibiti. Amma abin da zai baka mamaki, gwamnati ba ta yi wata hubbasa akan wa'annan 'yan volunteering din ba. Za ka cimma abin ya rage yanzu. Sai ka cimma matashi ya yi karatun lahiya. Duk matashin da ya karatun lahiya, ina jin ya riga ya gama komi, ya yi sana'a hannu ko? Ya yi sana'a hannu. So haƙƙi ne ga gwamnati da kuma iyayenmu. Iyayenmu sun ba mu haƙƙin su, sun kai mu makaranta, ba su ban mu mun ka lalace ba. Idan muka lalace muka zama area boys, matanmu suka zama area girl, ko kuma suka koma irin wurare mara kyau haka, za a iya samun baraka ga wagga state ɗin tamu. Ita ma gwamnati za ta yi kuka, ɗan ɗan wane ya lalace, amma ɗan jihar Sokoto. Idan yanzu na aikata laifi, za a ce ɗan gidan wane. Idan ya yi trending ga media, za a ce ɗan jihar Sokoto. Ina tunanin in dai ɗan jiha kake mai kishi, baka son a ce ga matsalar jihar ka.
Can baya an ɗauki wasu volunteers aiki, amma ko ba a fara biyan su ba. A taƙaice, ga gwamnati Allah ya kaddara an kafa sabuwa, me kuke son wannan gwamnatin ta muku?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar da ka yi mini. Ni a matsayina na ciyaman na wannan ƙungiyar, magana ta gaskiya, idan zan sa adalci, zan cire siyasa. Idan an ka ce gaskiya za a yi, ban ga laifin wannan gwamnatin ba na ƙin ɗaukar aiki da ta yi. Saboda idan ka duba, Malam Nuhu, gwamnati shekarar ta 2 da kahuwa. So gwamnatin da ta yi shekara 2 da kahuwa tana da bambanci da gwamnatin da ta yi shekara 8 da kahuwa. Mun yi wahala a gwamnatin Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal 2018 ƙungiyar mu ta fara establishing. So mai girma gwamna Aminu Waziri Tambuwal, mun wahala a gwamnatin shi da baka tunani. A tenure shi ta farko da Balarabe Shehu Kakale shine kwamishinan lahiya, Allah shi mishi albarka, wanda ya ba da gudunmuwa sosai ga harkar ƙungiyar volunteer, ya ɗauke su da muhimmanci, ya karrama harkar lahiya matakin farko, wanda har ya yi iya ƙoƙari ne Gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauki aiki na mutum 500 a jihar Sokoto. Daga ciki ba mu isa mu ce tunda mu 'yan volunteer muke ba, idan gwamnati ta ce a ɗauki aiki dole mu 'yan volunteer mu ɗaya za a ba. Dole akwai waɗanda adda haƙƙi ba su volunteer. Kuma ka san yanzu kamar yadda Najeriya mu ta koma, ya zama dole duk abin da za a yi akwai ƙafa, dole sai mai ƙafa ya samu. So amma shi wannan bawan Allah da ta Balarabe Shehu Kakale ya yi ƙoƙari gurin ganin cewa ya ba da dama wajen ganin cewa ya ba da dama da yawa, ya ba da dama ga yawa ga 'yan volunteer, domin ya ba su offer ta mutum 35. Is this 35 ko 33? 33. 33. To 33 ɗin nan da ya ɗauka, za mu yi alfahari mu ce ƙungiyarmu an ɗauki mutum 33. Da a ce wa'annan 33 ɗin su ma sun yi wani abu wanda ya zai kawo ci gaba ga 'yan volunteer ga kuma jihar Sokoto gaba ɗaya, da yanzu ma ƙungiyar volunteer ba wagga maganar aka yi ba ta neman aiki gare ta. Saboda ina ganin cewa, Malam Nuhu, duk inda an ka ce volunteer za a yi, da ni da kai mun haɗa ƙungiya mun ce za mu yi volunteering. Idan mun yi volunteering don taimakon jihar mu, an ɗauke ka aiki ana baka albashi ₦65,000. Ya dace a ce akwai wata ƙwarya-ƙwaryar gidauniya da za a haɗa wadda waɗannan mutum 30 ɗin duk wata naira nan 65,000 a ce ana cire ₦5,000 cikin albashinsu, wanda waɗannan 5,000 ɗin za su iya taimakon wannan ƙungiyar, za su iya taimakon al'ummar jihar Sokoto. Za ka iya zuwa ka cimma wani bai da lahiya. In ka cimma wani bai da lahiya, bai da kuɗin magani, a matsayin ka na ɗan volunteer kai ka san abin da annan akwai kuɗi association, sai a ɗibi ₦20,000 a taimaka mai da su. Ina jin wannan ba laifi ba ne. Ka taimaki kanka a matsayinka na musulmi, ka taimaki ɗan uwanka musulmi, in part ka taimaki gwamnati. Saboda ba kowane aiki ba ne za a ce dole sai gwamnati ta yi. Gwamnati ba ta da idanu ko ina, duk da akwai idanun da gwamnati ta kakkafa wurare da yawa, ƙauyuka da yawa, amma wa'annan idanun ina mai tabbatar ma gwamnati da cewa makahi ne, domin ba su ganin abin da an kasa su kallawa, ba su gani. Da wannan ma ne tunanin missa ma gwamnati ba ta sa CCTV kyamara ba a ƙauyuka ta kama duban musu matsalar mutane, kamar zai sauƙi bisa ga mutanenmu da aka sawa. Saboda yanzu duniya inda ta canza, Malam Nuhu, talaka bai tausan talaka dan uwa ne, yana samu ya gudu ya bar talaka dan uwa ne. To a haka kuma aka ci gaba da tahiya har zuwa tenuwa ta biyu ta gwamnatin Aminu Waziri, inda nan na mun kai fafatuka, mun kai wata abu da aka ce ma aluta. Ka san ɗalibi bai bana aluta, don mu mun ma girmama aluta bisa ga siyasa, don aluta ita an matakin siyasa. Don yanzu haka muna alfahari da aluta ta ɗauki wani daga cikinmu ta kai shi ga fannin siyasa wanda jihar Sokoto ana alfahari da shi, Kwamare Bashir Gorau. Aluta product ne, ba siyasa product ba ne. Su muna alfahari da harkar aluta. To mun yi aluta gwamnatin Aminu Waziri, amma ba mu yi mai kamfe ba gaskiya, amma mun yi aluta, iya aluta. Duk inda aka harka program na lahiya mun shiga. An sace wayoyinmu, takalminmu sun kace, mun ta ba mu da kuɗin mashin mun dawo ƙasa, lab coat ɗinmu ta ɓarke, mun sai allurai da kuɗinmu. Kai gwamnatin Aminu Waziri under represented of sunan kwamishinan ga Dr. Ali Muhammad Innami, akwai outbreak da aka samu na zawo da amai asibitin Kara, wanda ma'aikatan lahiya masu guji wannan outbreak, 'yan volunteer sun shiga ciki, sun yi ruwa da tsaki sai da sun kaga sun tsaye da wannan abu. Lokacin chairman ɗin volunteer Bello M Adam ya yi iya ƙoƙari ne a matsayi ne na ɗan environmental health, ya nuna kada ta kai kada, ya yi unhwani da harkar environmental da harkar health education a laboratory, sai da ya ga cewa wannan outbreak ɗin ta tsaya. So finally ƙoƙarin da mun kai yasa gwamnatin jihar Sokoto ta ce a ɗauke mu aiki. Da aka zo ɗaukar mu aiki, mutum 1,183 an ka ce a ɗauka, amma finally an yi mana interview kuma an ba mu tabbacin cewa za a ba mu aiki duk wanda ya ci 60 over 100, wanda muna da exco na ƙungiyarmu kusan mutum 30, muna da exco na local government su ma kusan mutum 46, domin kowace local government tana da chairman, coordinator tana da coordinator, tana da secretary. So kaga mu 46 kenan a local government level, inda shi kai ne mai girma kwamishina Dr. Ali Innami akan jajircewa mu da ƙoƙarin mu, zaka ga chairman din Sabon Birni ya tako mota ya taho jihar Sokoto don ɗaya zamu program, na Isa ya taho, na Illela ya taho. Abin a tausaya ne ga waɗannan matasan. Shi da kai ne tausaya ce zai ba su aiki.
Ya yi alƙawalin wagga ɗaukar da za a yi bai ba su aiki. Ina mai tabbatar maka da cewa ba su samu aiki ba. Da an ka ɗauki aiki babu su. Kai, bayan ciyaman ɗin Binji sai na Wamakko Local Government babu ciyaman ɗin da akwai. Ga wannan ma har mun ka fara samu zuciyar mu aƙida, anya ba siyasa an kai mana ba. Kamar muna ganin an yaudare mu, ba a yi mana adalci ba. Do akwai wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbil alamin. Idan Allah ya kaddara ka samu abu, zaka samu. To amma mun yi ga mun yi believing da cewa Allah bai kaddara sunan mu ya hito ba, amma an samu na siyasa, domin waɗanda muka tunani a ɗauka ba su aka ɗauka ba. Aka zo aka ɗauki mutum 450, aka ce mana akwai batch B, ma'ana kashi na biyu. To kashi na biyu ɗin muna nan muna jira, gwamnati ta zo ta ƙare, ta kasa biyan 'yan uwanmu waɗanda ta ɗauka 450. Sannan batch B ɗinmu ba ta yi shi ba. Yanzu sabon gwamnati ta zo, da ta zo an ban mata su. To ba mu san dalilin sabon gwamnati na ƙin biyan 'yan uwanmu salary ɗinsu ba. Wataƙila suna da nasu dalili, ba mu zarge su ba, ba mu ce kuma sun ci amanarsu ba. Domin tsohuwar gwamnati mun yi kuka da ita bisa ga sabuwar gwamnati. Ta ɗauki aiki wata kusan 3 kafin zaɓe. Idan da tana da wata babbar hujja da za ta iya nunawa cewa za ta bar mu, kamata a ce ta fara biyan mu koda na wata 2 ne. Idan ta fara biyan mu koda na wata 2 ne kafin cewa sabon gwamnati ta zo, zai nuni da cewa idan an sabon gwamnati ta zo an ka kasa biyan mu, an ka kasa biyan mu, to za mu yi kuka da sabon gwamnati. Za mu ce sabon gwamnati ba ta yi mana adalci ba. Ka fahimta? Za mu ce sabon gwamnati ba ta yi mana adalci ba. To amma ba ta ba mu ko ebiyar ba, ebiyar ba ta ba mu ba. Ta bar mu ga wa'yanga. Wa'yanga da suka zo su yi mana verification ɗaya, biyu, uku, ba mu ji result ba. Mun ɗauka cewa in suka yi verification kila an samu vacance, su sake kiran ƙungiya a bata. Mun haɗa, mun zauna da su, mun haɗa musu ƙudurrukan mu. Duk da ita ma ga sabon gwamnatin muna zargin kwamishina ta lahiya wadda ta wuce, ina jin Dr. Hajiya Asabe Balarabe, saboda a matsayin mu na association muna da power da za mu ɗauki request for audience namu mu kai ma gwamna, mu ga gwamna. We are association, ba 'yan tashin hankali muke ba, ba area boys muke ba. Amma mun kai mata takardar mu shekara guda bata duba ba. Mun yi yawo office ɗinta, kai daga ƙarshe ma mun je office ɗinta inda wata da an ka haɗa mu da ita 'yan media ɗinta akan ta tsaya ta saurare mu, sai ta ɗan so ta yi mana tsawa, sai mun ka ce mata a'a, mun wuce tsawa, saboda ɗalibi ba a yi mai tsawa. So mun bar zuwa wannan office saboda tolerating nonsense da muka ga ba mu iya yi.
Ba ka ganin wannan kila ya danganci yanayin aiki ne ku zo tana da wani uzuri ita kwamishiniyar da ta gabata, ko kuma wasu al'amura sun gitta ko da kuka zuwa ya zan tana ɗan riƙe?
Eh, muna duba da uzuri, amma dai Malam Nuhu, ya dace a ce shekara guda takardanmu na office ɗinki. Mun je inda DA, PA, DDA naki, a ce har yanzu an kasa tsayawa a duba mu. A kan mu ake wurin nan, kuma ina ganin cewa mun hi kowa cancanta a duba mu, saboda commissioner of health an ka ce, mu kuma we are health practitioner. So ina ganin cewa ga mu ga kurin da muka yi, mun yi kowa cancanta a duba mu. Ofis ɗinmu na, a kan mu an kai ofis ɗin nan. Kamar yadda mai girma gwamna ya yi adalcin ba matasa dama, ya ce su zaɓi kwamishina. Mu ma da ya ba mu dama ya ce mu zaɓi kwamishina, to in ta yi muna walaƙanci mun yi fahimta haka nan cewa ofis ɗinmu na gidanmu na an ka walaƙanta mu ciki ne. Ka fahimce ni?
Haka.
So amma mun yi mata uzuri na aiki na kusan wata 5, to wata 5 wasu kuma da an ka ƙi duba mu. Wannan ta wannan gwamnatin mun yi kuka da ita.
Ba ka ganin akwai uzurrukan da suka gifta tun da ba ita ke da yuƙa da namar ba?
Akwai uzurka, amma yuƙa da nama nata ne saboda ministry ɗinta ne. Ina son ka fahimci cewa idan an ka ce ministry, gwamna ya riga ya ɗauka ya baka. Gwamna da kai ne in yana son ya zo ministry, in kwamishina bai da dama bashi appointment, dole a daga appointment. Kwamishina shi a gwamna gida ne, gwamna shi a gwamna state ɗi ta yi.
Ba ka ganin to wannan akwai abubuwan da za su gifta? Mun ga ita kwamishinar lafiyar tana yawo wasu ƙauyuka waɗanda za ka ga irin can cikin Shagari da sauransu, kuma tana wasu abubuwa da ba ka ganin kila abubuwan nan sun ɗan yi mata yawa kafin ta samu ta natsu ta ɗan waiwayo ku, kuma sai ga ya Allah ya nasa iko.
Gaskiya ta yi ƙoƙari ta yawon da ta yi ƙauyuka na irin kamar Shagari da kacce Yabo, kusan ce can na ma ita yawuka, saboda mu ai mun tura mata report takarda cewa don Allah in yana yiwuwa ta ba mu dama yawon nan da ta kai a kama ne tare da mu. Kai har da faɗa mata mun yi har da ƙauyukan da adda insecurity muna iya shiga mu yi mata aiki. Ma'ana muna iya zuwa mu yi aiki da ita hand to hand.
A samu good monitoring and evaluation. Babu inda ya dace a kula da shi a samu good monitoring and evaluation jihar Sokoto kamar fannin lafiya.
To ga yanzu an samu sabon kwamishinan kiwon lafiya. A halin yanzu me kuke so shi kwamishinan ya muku?
Muna fata alkhairi ga sabon kwamishinan kiwon lafiya, kuma muna son mu tabbatar ma da cewa mun ji daɗi na kawo shi. Yanzu ma haka ƙungiyar Sokoto State Health Professional Volunteer tana nan tana ɗinka sabbin tuwahi da sabbin takalmi na zuwa taya shi murna da shiga ta ofis da kuma zuwa requesting da roƙon alfarma akan ya bata haɗin kai domin su aiki hannu da hannu, shi a matsayin shi na tsohon ma'aikaci kuma uba ga 'yan ma'aikatan lahiyar jihar Sokoto. To wannan ƙungiyar a yi aiki da ita domin a gani wani irin alfanu za ta iya kawo ma jiha, domin ƙungiyar volunteer shirye take da taimakon duk wanda ya taimaki jihar Sokoto a fannin lahiya. Wannan ma yasa kaga kwanaki mun ɗauki karramawa, mun karrama wani daga cikin manyan jihar Sokoto wanda shine yana cikin sanatoci guda uku da aka gare mu a nan jihar Sokoto. To shi ne sanatan da ke wakiltar Sokoto ta Gabas, wato Sanata Ibrahim Lamido, wanda mun je mun karrama shi akan aiki da ya yi a asibitin Udut, inda ya ɗauki nauyin tsohi masu matsalar ido, yasa an kai musu gyaran ido, ɗaiɗayi, gwaiwa da sauransu. So we are very appreciating. Shi yasa muka bashi award akan cewa ya shigo fannin mu, ya shigo aikin lahiya, ya yi ƙoƙari. Wannan abin ma ba Sanata Ibrahim Lamido dace a ce ya shi ba. Chairman Kwamar Chairman Shamsu Hassan Kwabatu Kwaba ya dace a ce ya ɗauki nauyi ne. Aikin Kwabatu Kwaba na Sanata Ibrahim Lamido ya yi. Shi yasa aka samu Senate leader na ƙungiyar shi Sokoto State Health Professional Volunteer ya ce yana ganin ya cancanci aje a karrama Sanata Ibrahim Lamido. Ai Sanata Ibrahim Lamido ce sanata na Sokoto is ko, amma kuma Sokoto is a Sokoto State, saboda is a one part of Sokoto ko. So kaga kenan tunda ƙungiyar mu they contain 23 local government in Sokoto State, kaga dole ya dace a ce mu ba da gudunmuwan mu. Confirm dole za mu ba da gudunmuwan mu ga duk wanda ya ba jihar Sokoto gudunmuwa.
Ba ku ganin wannan za a dibi kamar siyasa ne ko kuma wani abu?
To mu a matsayin mu na matasa 'yan ƙananan yara wayanda har yanzu ba mu san ciwon kanmu ba, tunda ko aure kila ba mu yi ba. Kuma a matsayin mu na ƙungiya ta ma'aikatan lahiya, in part in faɗa maka, ni a matsayina na chairman ɗin ƙungiyar volunteer babu abin da na sani ga harkar siyasa bayan an yi zaɓe APC da PDP. APC ta ci, PDP ta faɗi. Sannan abin da na sani, Sanata Ibrahim Lamido ɗan APC na. So yau ba Sanata Ibrahim Lamido ba, ko Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya shigo jihar Sokoto ya karrama 'yan Sokoto ta hanyar lahiya, ina mai tabbatar maka da cewa zaka ga hoton chairman ɗin Sokoto State Health Professional Volunteer tare da mutanen shi sun je sun karrama shi. Ballantana Lamido ɗan APC na, Magatakarda ɗan APC na, a matsayin shugaban siyasa jihar Sokoto ko in ce siyasa Arewa, ban san cewa tsakanin ne da Sanata Lamido akwai wani cece kuce ba ko kuma wani adawa, saboda ni yaro nake, ban shiga cikin gida in zauna da Lamido in ce, "Lamido, da Allah faɗa min me tsakaninka da Sanata Wamakko?" ko kuma, "Ranka ya Sanata Wamakko, da Allah faɗa min me tsakaninka da Sanata Lamido?" In ni ce zan yi wannan harakat, na kuma makarya. I'm always prouding with Aluta Production. Kusan in ce an kira ni wurare da dama, an ce mini, "Mallam Kwaba Kwaba, an gane ko gidan Sanata Wamakko, amma abin bai daɗi ba." Sai ni ce, "A'a, ba a gane mu ba, ba mu ba ne," domin ko da an ka kira ni ban sani ba. To daga ƙarshe dai ina mai tabbata maka da cewa kamar yadda na faɗa maka, akwai recruits wayanda aka yi mutum 450. To wayannan recruit ɗin su na je gidan Baba Alu, kuma mun yi baƙin cikin ganin abin da ya faru. Sannan su ma mun yi baƙin ciki akan hidda abu su yaɗa ga media su tuna ma jihar Sokoto asiri. Mun so a ce su ma su yi haƙuri su sake biyar Baba Alu su je amina na an matsala da an kai musu haka nan. Amma dai ina so in faɗa maka, in part ba ainihin yan volunteer na je ba, recruit na je waɗanda na hita, graduate kenan, graduate cikin ƙungiyar volunteer. Ai mu ba graduate muke ba, mu muna ciki har yanzu, new admitted muke. Sai dai kila ne in ce ma 400 level nake yanzu, sanata ma 400 level yake, akwai yan 200 level, akwai yan 3, akwai wanda ma yanzu haka admission suke nema cikin ƙungiyar volunteer, saboda abin ya zama karatu biyu. In ka ƙara ke karatu, then you come back to define admission into our association. Abin da zan rufe da shi shine ina kira ga al'ummar jihar Sokoto da kuma gwamnatin jihar Sokoto da Wagga ƙungiyar a kula da ita, a kuma kula da harkar lafiya ta jihar Sokoto, especially Primary Healthcare Development Agency. Tabbas tabbas ina mai tabbata ma gwamnatin jihar Sokoto da kuma 'yan siyasar jihar Sokoto cewa ƙungiyar volunteer shirye take ta yi aiki tare da duk wanda ya shirya aiki da lahiyar jihar Sokoto. Ƙungiyar volunteer ba ƙungiyar siyasa ba ce kamar yadda wasu ka faɗi. Ƙungiya ce mai zaman kanta, ƙungiya ce wadda ta fito ta nuna solidarity ɗinta da duk gwamnatin da a saman mulki. Ƙungiya ce wadda ta fito ta ba da contribution ga harkar lahiya na jihar Sokoto. To da haka nika kira da shi sabon kwamishina da ya nemi wa ƙungiyar, kamar yadda su ma suna nan suna neman shi za su zauna da shi. To ya neme su ya zauna da su, domin akwai ƙarin haske akan harkar primary health care, akwai ƙarin haske akan tafiyar lahiya kai. In fact, in haɗa maka, Malam Nuhu, ƙungiyar Sokoto State Health Professional Volunteer ƙungiya ce wadda ta shirya kawo ci gaba jihar Sokoto wanda za a yi alfahari da shi Najeriya gaba ɗaya. Domin kamar yadda ka sani, Najeriya muna da 36 state, ko ba yake ban yi state and capital ba, 36 state da aka gare mu, kusan in ce maka babu state kamar jihar Sokoto, babu ta. Duk wata state ƙarya ta, jihar Sokoto ɗaya state. To don haka ina kira da gwamnatin jihar Sokoto da ta kula da wagga ƙungiya.
A nan za mu dakata a cikin shirin al'ummarmu. A madadin Nuhu Abubakar Dambo da ya tattauna da baƙonmu na yau, Maryam Musa Aliyu nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa.